A dare na 36, Shahrazad ta ce da Sarki Shahriyar, "Ya mai martaba, na samu labari cewa saurayin bai gushe ba yana labarta wa sarkin labarinsa." Ya ce da shi, da isar ta wurinsa, sai ta durƙusa ta yi gaisuwa cikin girmamawa, shi kuwa ko kula ta bai yi ba, fushi mai tsanani yayi ya haɗa fuska. Sannan jim kaɗan ya waiwayo ya dube ta, cikin fushi ya daka mata tsawa ya ce da ita, "Kai shunki, me yasa kika yi jinkirin tahowa? Duka abokaina sun hallara a nan wurin, kowa ya taho tare da masoyiyarsa, ni kuwa gani zaune cikin halin kunci da takaici. Na kasa cin abinci." Sai ta ce da shi, "Ranka ya daɗe habibina, shin ko ka manta cewa ni matar aure ce? Kuma ɗan baffana nake aure, sarkin wannan garin. Kai ma ka san cewa babu wanda na tsana a rayuwata fiye da mijin nan nawa. Ina kyamar mai kama da surarsa. Ina nisantar kaina daga gare shi. Da ba dan ina fargabar karka fusata ba, da na tsafe garin nan baki ɗayansa, na tarwatsa shi, ta yadda zai zamto babu komai a ciki sai hankaki da tsuntsaye. In ƙaurar da duk duwatsun da ke cikin garin nan in kai su bangon duniya." Da ya ji haka daga gare ta, sai ya ƙara fusata, ya daka mata tsawa ya ce, "Ke ma kira, ƙarya kike, wallahi na yi rantsuwa, daga yau idan kika ƙara yin jinkiri, ba ki taho wurin nan da wuri ba, ba ki taho da wuri ba, to haƙiƙa zan yanke alaƙata da ke, ba zan sake haɗa jikina da naki ba, mayaudariya wulaƙantacciya irinki." Saurayin ya ci gaba da labarta labarinsa ga sarkin, ya ce, "Ranka ya daɗe, da na ji zancen da matar tawa ta yi da wannan bakin bawa, na kuma gani kuru-kuru da idanuna, ba labari aka bani ba, sai na ga duniyar baki ɗaya ta yi duhu a idanuna, ban san inda ruhina yake ba. Sannan bayan haka, sai na ga matar tawa ta durkusa a gaban bakin bawan nan, a gaban bakin bawan tana kuka tare da kaskantar da kanta, tana rarrashinsa don ya yafe mata, tana ce masa, 'Ya masoyina, rabin raina, ka yi min afuwa. Ka san bani da wanda ya fi ka, ka san bani da wanda ya fi ka. Idan na rasa ka zan rasa raina. Idan ka kore ni ina zan je? Ya hasken idanuwana, don Allah ka yi min afuwa." Bata gushe ba tana rarrashinsa har zuwa lokacin da ya huce ya yafe mata. Sa'in nan ne ta yi murmushi tana farin ciki. Sannan bayan haka, ta tashi tsaye ta kwaɓe rigarta ta ce da shi, "Ranka ya daɗe, shin masoyiyarka za ta samu abin da za ta sa a bakinta?" Bai ce da ita uffan ba, daga hannunsa yayi bai ce da ita uffan ba, daga hannunsa yayi ya nuna mata wani wuri, ya nuna mata wani wuri a gefensa cewa ta je wurin akwai dafaffen ƙasusuwan beraye ta ɗauka ta ci. Bayan ta kammala cin abincin ta wanke hannayenta, sai ta taho wurinsa cikin wani lungu, sai ta taho wurinsa cikin wani lungu suka kwanta da junansu, suka yi masha'arsu. Jim kaɗan barci ya ɗauke su. Ni kuwa da na ga abin da matar tawa ta yi ta aikata na ha'inci a gaban idona, ji na yi hankali ya gushe a jikina, na kasa jurewa. Ban san lokacin da na zura, ban san lokacin da na zabura ba, ban san lokacin da na zabura na yunƙuro don in halaka su su biyu duka in huce takaici ba, in huce takaici. Take sai na gabato inda suke bacci. Na ɗauki takobinta wanda ke jikin rigarta da ta rataye a jikin bishiya. Sai na fara da bakin bawan. Na doke wuyarsa, na doke wuyarsa da takobin. Na datse fatar wuyarsa, na datse fatar wuyarsa da maƙoƙoronsa. Amma ban raba kansa da gangan jikinsa ba. Na yi maza na arce daga gun, na yi zaton cewa ya mace. Sai ya yi gurnani mai ƙarfin gaske, wanda hakan ya sanya matar tawa ta farka daga baccin da take. Ta ga an datse da ta farka sai ta ga an datse wuyan masoyinta. Sai ta ga an datse wuyar masoyinta da takobinta. Sai ta ɗau takobin ta maida shi wurinsa. Sannan daga bisani ta tashi ta nufi cikin gari zuwa gida. Ta shigo gida jikinta a mace cikin yanayi na baƙin ciki da damuwa. Da isarta ta kwanta bisa shimfiɗata zuwa wayewar gari. Da washe gari sai na ga 'yar baffan nawa a wannan rana ta datse gashin kanta, ta datse gashin kanta baki ɗaya. Ta saka baƙin tufafi, Ta zauna a tsakar gida tana ta kuka da jimami. A yayin da ta gana ta hogunta don tambayar halin da take ciki. Tun kafin in tambaye ta, ta ce da ni, "Ya kai ɗan baffana, kada ka zarge ni bisa abin da ka ga nake aikatawa na jimami da baƙin ciki. Labari ne ya iso ni cewa mahaifiyata ta rasu, haka zalika mahaifina ya je shi jihadi aka kashe shi a filin daga. ‘Yan uwana biyu kuma, ɗaya an ji masa rauni a kansa, ɗaya an ji masa rauni a kansa ya mutu. Ɗayan kuma ƙasa ce ta rufto kansa ta yi ajalinsa. Don haka na cancanci sanya baƙin tufafi domin yin jimami da alhinin rashin da na yi." Bayan na saurari zancenta, sai na yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan daga bisani na ce da ita, "Ki yi duk yadda kika ga ya dace, ba zan hana ki ba." Tun daga wannan rana, ‘yar baffana ba ta gushe ba cikin halin baƙin ciki da alhini. A kullum kuka take har tsawon wata guda. Bayan shuɗewar watanni 2, ran nan sai ta ce da ni, "Ya kai ɗan baffana, ina neman wata alfarma daga gare ka. A cikin fadar nan taka, ina so zan gina ɗaki kamar kubba da kabari a ciki, in kaɗaita a ciki don ci gaba da yin jimamin rashin da na yi." Sai na amsa mata da cewa, "Ki yi duk yadda kike so, babu damuwa." Sai ta gina ɗaki mai girma a cikin fadata, ta ƙaurar da baƙin bawan da na illata daga wancan daji, ta kawo shi ta ajiye shi cikin ɗakin. Ta zamar da ɗakin tamkar makoki. Shi kuwa baƙin bawan, tun a wancan rana da na yi yunƙurin halaka shi ban yi nasara ba, ya tsinci kansa cikin tsananin rashin lafiya da raunin jiki. Ko motsawa baya iya yi, baya iya magana, amma dai a raye yake, saboda ajalinsa bai zo ƙarshe ba. Sai ya zamana a kullum shiga wurinsa take, safe da yamma, tana kuka, tana shayar da shi abin sha da sauransu. Bata gushe ba cikin wannan hali, a kullum sai ta shiga gunsa safiya da maraice. A haka na ci gaba da zama da ita, ina kai zuciyata nesa. Ana nan, ran nan sai na faki idanunta, ni ma na shiga ɗakin ba tare da ta ankare da ni ba. Sai na iske ta ta ɗaura hannayenta a fuskarta, tana ta sharara kuka, tana ta sharara kuka da hawaye, tana rera waƙoƙi kamar haka: Ban gane kaina bayan na rasa ka, zuciyata ba ta ƙaunar waninka, ɗau gangar jikina kyauta gare ka. Duk ran da na mutu binne ni gunka, duk ran da na mutu binne ni gunka, da ka kira sunana kusa da kabarinka, ƙasusuwana za su amsa kiranka. Bayan ta gama rera wannan waƙa, ni kuma na kasance tsaye a bayanta bata sani ba, da zararren takobi a hannuna, sai na ce da ita, "Ai dama haka maciya amana daga cikin matan aure suke yi, waɗanda suka ƙi kusantar mazajensu, suka tauye haƙƙin aure." Bayan na faɗa mata waɗannan kalamai, a nan sai ta fahimci cewa tabbas ni ne na illata masoyin nata baƙin bawa. Kafin ta juyo ta kalle ni, sai na yi maza na yi yunƙurin ɗaga hannayena don in halaka ta da takobin da ke hannuna. Da yake matsafiya ce ita, kawai sai na ga ta tashi tsaye daram da kafafunta, ta kalle ni cikin fushi da ɓacin rai. Sai na ji hannayen nawa da ke riƙe da takobin sun kafe a sama, na kasa yin komai. Daga nan sai na ji ta furta wasu kalamai da bana fahimta. Sannan daga bisani ta ƙara da cewa, "Don darajar waɗannan kalmomi da na furta, halittar rabin jikinka ta zama dutse." Nan take sai tsarin halittata ta sauya, na zama kamar yadda ka ganni. Daga cibiyata zuwa kafafuna, zuwa tafin kafafuna dutse ne. Haka na kasance a cikin wannan yanayi da ka iske ni ciki. Ba na iya tashi balle zama. Ni dai kawai gani nan ba macece ba kuma ba rayayye ba. Sannan bayan ta tsafe ni na zama kamar yadda ka ganni, sai ta tsafe wannan gari nawa da kasuwanni da gonaki da ke ciki baki ɗaya. Kuma dama a cikin garin namu akwai al'ummomi daban-daban masu addinai guda huɗu, masu addinai guda huɗu. Akwai Musulmai, akwai Nasara, wato Kiristoci, akwai Yahudawa da kuma Majusawa masu bautar rana da wuta. Duk sun kasance suna rayuwa ne a cikin wannan gari nawa. Sai matar tawa ta tsafe su baki ɗaya ta maida su kifaye. Fararen kifayen da ka gano a wancan tafki da ka baro a baya, Su ne musulmai, masu jan launi kuma su ne majusawa, masu launi kore su ne nasara, wato kiristoci kenan, masu shuɗin launi kuma su ne Yahudawa. Sannan bayan haka ta tsafe sauran garuruwan baƙaƙen fata guda huɗu da suke cikin masarautata, ta zamar da su manyan duwatsu. Daga bisani ta sanya ɗan ƙaramin tafki na ruwa a tsakiyar duwatsun guda huɗu. A tsakiyar duwatsun guda huɗu da ka gani. Sannan a kowace rana sai ta taho nan inda nake, sai ta taho nan inda nake zaune ta azabtar da ni. A kullum sai ta mini bulala 100 da bulalar fata. Kullum zane ni take yi da ita. Kullum zane ni take yi da shi. Jini ya yi ta kwarara daga jikina. Bayan ta gama sai ta ɗauko riga irin wanda aka saka da gashin dabbobi, ta lulluɓe ni da shi don ya ƙara mini raɗaɗi. Saurayin ya sake fashewa da kuka. Hawaye yana zubowa daga idanunsa a yayin da yake labartawa sarkin labari. Sai ya riƙa raira waƙoƙi kamar haka. Ya ilahi, ni mai haƙuri ne da hukuncinka, lallai za na jure idan zan samu yardarka. Da ya gama waƙar sai ya sake fashewa da kuka. Hakanan shi ma sarkin idanunsa suka cika da hawaye. Ya tausaya wa halin da saurayin ke ciki. Sannan sai sarkin ya ɗaga kansa ya dubi saurayin ya ce masa, ya kai ɗan samari, hakika ka ƙara mini baƙin ciki akan baƙin ciki. Sannan ya tambayi saurayin ya ce da shi, yanzu a ina matar taka take? Saurayin ya amsa da cewa, a yanzu haka tana can tare da bawan a cikin ɗakin da ta gina. A kullum da rana tana ziyartarsa, a kullum da rana tana ziyartarsa, kuma kafin ta je gunsa tana tahowa wuri na ta tuɓe ni, ta mini bulala 100. In yi ta ihu ina kuka. Gashi ba iya motsawa nake ba, balle in kare kaina daga bulala. Kuma da ta gama azabtar da ni, take ficewa take zuwa wurinsa don ta biya masa bukatunsa, saboda har yanzu baya iya motsawa tun ranar da na illata shi. Da sarkin ya ji wannan labari daga bakin saurayin, sai ya ce, wallahi na yi rantsuwa da Allah Maɗaukakin sarki, lallai sai na ɗaukar maka fansa, lallai sai na ɗaukar maka fansa daga gare ta. Zan yi maka abin da zai sa ka riƙa tunawa da ni ko da bayan raina. Sannan sarkin ya ci gaba da zama tare da saurayin, suna hira yana ɗebe masa kewa. Bayan wani lokaci, sarkin ya tashi ya tuɓe tufafinsa. Sarkin ya tashi ya tuɓe tufafinsa. Ya ɗau takobi ya rataya a wuyarsa, ya nufi ɗakin da bawan ke kwance. Da shigarsa sai ya ga fitilu da kendir na haskawa. Daga can gefe kuma ya ga turaren wuta da magunguna da sauransu. Sai ya ga bawan a kwance tamkar gawa a kan gado. Sai ya ga bawan kwance a kan gado tamkar gawa. Nan take sai ya zaro takobi ya luma masa, ya luma masa, ya ƙarasa shi. Da ya tabbatar lallai ya mutu, sai ya ɗauke shi ya nufi wata rijiya da ba ta aiki a cikin fadar ya jefa shi ciki. Bayan nan sai ya dawo ɗakin, ya ɗauki rigar bawan ya saka a jikinsa, ya lulluɓe kansa da zanin gado. Takobinsa na a hannunsa ya zauna cikin shiri. Bai gushe ba zaune cikin ɗakin. Bayan kamar awa guda, sai ga matar ta shigo cikin fadar. Isowarta ke da wuya ta wuce ɗakin da saurayin yake, wato mijin nata. Da shigarta ta ɗau bulala ta zabga masa. Sai ihu yake tare da magiya yana faɗin, don Allah ki min afuwa, ki rahamce ni. Sai ta ce masa, shin kai ka rahamci masoyina? Shin kai ka rahamci masoyina ne? Bayan ta gama jibgarsa, sai ta kawo riga wanda aka saka da gashin dabbobi ta saka masa. Sannan daga nan sai ta nufi ɗakin masoyin nata bakin bawa da abinci a hannunta. Shi kuwa sarkin, yayin da ya ji motsin tahowarta ɗakin, hanzari ya yi ya ɗale bisa gado, ya ɗale bisa gadon bawan, ya kwanta jikinsa lulluɓe da zani, ya yi tamkar bacci yake. Ita kuwa da shigarta ɗakin, ta kusato dab da gadon, ta zauna kuka tana faɗin cewa, ta zauna tana kuka tana faɗin, ya masoyina, don Allah ka yi min magana, ka min zance ko zan ji daɗi a raina. Haka ta ci gaba da yi, tana kuka. Jim kaɗan sai sarkin ya ɗan motsa, ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa, ya juya harshensa, ya yi Irin ta baƙin fata, tare da yin nishi irin na marasa lafiya. Ya ce, "Ah, ah," sannan ya ƙara da faɗin, "La haula wala quwwata illa billah." Ita kuwa matar a yayin da ta ji yayi magana, ƙwalla ihu ta yi saboda tsananin murna da farin ciki. Ta yi kukan daɗi. Sannan cikin yanayi na murna da farin ciki ta ce da shi, "Wataƙil masoyina ya ji sauƙi." Sarkin bai ce da ita uffan ba. Sai ta sake maimaita zancen a karo na biyu. A nan sai sarkin ya yi ƙasa-ƙasa da muryarsa cikin ɓacin rai ya ce da ita, "Ya ke fitsararriya, baki cancanci in miki magana ba." Sai ta ce masa, "Menene dalilin haka? Me na yi maka kuma?" A nan Asbahi ya riski Shahrazad ta katse hikaya ga sarki Shahriyar don ta ci gaba a dare mai gabatowa.